Kun ga a last video da muka yi, mun yi magana ne akan preliminary qualifications da ana buƙata dai kana da shi kafin, like eligibility criteria for you to become a police officer, ko a UK nan ko a Germany. Amma dai based on my last video, mun yi magana ne akan na Germany da na UK, the preliminary qualification. Kuma na gaya muku dai duk abubuwan da ake buƙata shine wai ka iya yaren nan, you understand their culture, ka iya yaren su, ka iya culture ɗinsu, ka gane values ɗinsu, because all countries suna da values ɗinsu. Na farko kenan. Kuma mun yi magana dai kana da takardun zama, ka gane, kana da takardun zama, ka yi zama a country ɗin nan for at least 3 years minimum kenan, daga 3 years and above ake buƙata. Ka gane? And number four, mun yi magana ne kana da ƙoshin lafiya, health fit, physically fit and also physically fit, kana da physically fit, gashi nan dai. Kuma kana da baka da any record, baka da any criminal record, your record is clean. And kuma secondary school minimum qualification da ake buƙata shine secondary school, me ake kiran shi, secondary school certificate ake buƙata. To, assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Taku ce Hadiza. Kun ga na yau continuation ne na last video. Yau video ɗin nan za mu yi magana ne akan application process. What are the application process? Na farko, na gaya muku ne a nan wajen babu combined police force. Kun gane? Ba wai okay, the United Kingdom Police Force, no. Dukansu suna da police force for each council, suna da police force. Manchester ne suna da nasu daban, Hull ne suna da nasu daban, Birmingham ne suna da nasu. So shine wai dole ka yi me, ka yi research ɗin a wanne ɓangare kake so ka yi, ko na federal ne, ko na me, ko na state ɗinka ne, ko na city da kake kenan. That is number one. Za ka yi language test, saboda mostly da wai kai ba wai native bane ba, ko irin su Germany ko Poland ne, za a yi language test. Kai da ka shigo daga Kano ko ka shigo daga African country, ana buƙatar dai ka iya yaren nasu. To za ka yi, ka ga number one, na farko shine wai za ka yi me, ana buƙatar dai ka yi research, ka duba okay, wanne kake so ka shiga, ko na state ɗin da kake ne. Na biyu kenan, za ka yi language test. Bayan ka yi language test, sai ka yi submitting ɗin application form ɗinka. Dan Allah, application form ba a biya. Ba wanda zai gaya maka wai ka biya wani abu ko me. Ka je online ka yi downloading ɗin application form ɗin nan a Police Force Online, ka gane, na country ɗin da kake, ka yi applying for the police force form. Bayan ka yi application ɗin nan, a submitting ɗin application process ɗinka, za ka yi submitting ɗin, me ake kiran shi, za ka yi submitting ɗin language proficiency test da ka yi, na farko kenan. Na biyu kenan, za ka yi submitting ɗin, me ake kiran shi, proof of identification, proof of your residence a nan wajen. Irin a UK ɗin nan, you have to submit maybe your copy or anything of your BRP ɗinka da passport ɗinka, ka yi attaching ɗinsa, your forms and your test. Na uku kenan, and any other documents requested. Za su iya cewa okay, they need you to submit other document. Kamar yanzu a ce wai ko mace ce ta riga ta yi aure, ta yi changing of name, ka gane? To she needs to put change of name ko evidence of change of name. Ko kai ma ka riga ka yi change of name, maybe because of maybe yanda aka yi spelling ɗin sunanka ko me or anything, za ka iya yi. That's an example. And your qualifications, duk qualifications ɗinka, secondary school qualification ɗin ne, na university ne kana da shi, ko na masters ne, ko PhD in kana da su, documents ɗinka, duk wani training da ka riga ka yi, za ka haɗa su kenan a cikin applications ɗin naka. You attach them and any other document and da wani irin su document da ake buƙata dai suka gaya maka wai you need to submit. Ka gane? So bayan ka yi submitting ɗin application ɗinka, za a yi me, sai selection process. A selection process ɗin na mutane na shine za a yi interview. Ka gane? Za a maka oral interview, za a yi physical fitness test. Kun gane? A sani dai are you physically fit? Saboda yanzu ba wai kana da ga tumbi amma dai ba za a iya gudu ba, you cannot run long distance. Za a yi psychological test, a duba kwakwalwan nan, maybe is it okay, are you mentally okay? Shi yasa mutane na, dan Allah a taimaka a san yadda tunanin nan, a rage tunani, kun gane? A rage tunani da shaye-shaye daban-daban ɗin nan, a taimaka a rage, a daina shaye-shaye, ko ragewa za a fara yi kaɗan-kaɗan, dan Allah a daina, dan Allah a daina. So duk wannan dai za a yi test, za a yi psychological test, a duba yadda kwakwalwan nan take aiki, and also za a maka oral interview. To kaga oral interview ɗin nan ne za a yi magana da kuma written test. Na gaya muku za a yi written test, za a yi oral test, kun gane, da za a ce wa okay, ka yi rubutu, ka riga ka gane, you can read and write, you understand it. Ana so dai a san your level of intelligence.
Za a maka physical test a sani dai, okay, are you physically fit? Ana so dai a yi gudu ne, ba wai za a barka a baya ba. You are physically fit, kun gane? You are and psychologically fit. Mental problem, baka da mental problem and you are mentally fit. It deals with your psychology and how to reason, and also your oral test. Kun gane? Za a yi maka magana da baki, za a iya yin da yaren nasu dai domin su sani dai ka gane yaren nasu sosai, za ka iya explaining and respond to their language. Saboda in ka haɗu da mutanen da wai ba su iya Turanci ba ko ba su iya, at least ba su iya Turanci ba, yaren ne kawai ne, ko za ka yi arresting ɗin mutanen da wai they only speak their native, they are natives of that place and they only understand their native language. To how do you communicate? Kun gane? So that is it a selection process kenan. To the last one shine wai shine training. Bayan an yi selecting ɗinka, ka ci, Allah ya sa albarka, an gama, me ake kiran shi, an gama selection process ɗin nan, an ɗauke ka wai okay, sai training. Kuma training ɗin nan is around 2 to 3 years. It depends on me, it depends on wane department kake, ko irin su forensic ne ko cyber crime ne, kun gane, ko investigation ne. So it depends, ka gane, akan department ɗin nan da the required training ɗin nan shine zai yi determine ɗin ko 2 years zaka yi ko 3 years or more shine zaka yi a police force ɗin nan during the training. And one good thing is that ana maka training, ana biyan ka. You earn while you are being trained. Kuma at the end ka zama qualified, ka zama me, ka zama police officer na Germany, sai a maka congratulation. Kun gane? Yes, sai a maka congratulation. Yeah, so gashi nan kenan. But part of the interview process ɗin nan, ka sani dai kana da commitment and also be confident in all what you are doing. Ka gane? During this selection process ɗin nan. So ku biyo ni a next video ɗina. To ku biyo a next video ɗina da za mu yi magana ne akan what are the routes, wane hanya ake iya da za ka zama police officer a nan UK. Saboda su suna da different routes, da akwai su apprenticeship ɗin nan. Ku biyo ni dai, za mu yi magana a kansa. Amma dai kar ku manta, a cikin interview process ɗin ka gaya musu ka iya yare daban-daban. Ka iya cewa okay, maybe in from Kano, ka iya Hausa sosai, ka iya Turanci, ka iya Jamus, and also maybe ka iya Indian language sosai, ka iya maybe Indian, ka iya Larabci. Okay, so you are multilingual. Kun gane? So you know how to speak different languages, and this is part of the skills too, ka gane, that you can also help to bring to the table because of your language. To yanzu kaga yanzu kai zaka zama hot cake kenan. Da akwai Hausawa daban-daban or maybe Nigerians sosai a Germany for instance, ko a UK, ka gane, and ka iya su wasu a cikinsu ba su gane Turancin nan ba, but because you're a police force, you are part of them, and also you understand this language is also an added advantage, and also adding your commitment to the development, ka gane, development of that country should also be part of what you should say. Ku biyo ni a next video ɗina, kun gane? Kar ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku yi sharing. Taku ce Hadiza. Assalamu alaikum. Gaya mun ya kuka ji da video ɗin nan a cikin comment section. Kuma in kuna da wani tambaya, dan Allah a saka shi a comment section ko a mun DM, ko a Facebook ne, ko a YouTube, ko a Instagram. Dan Allah ɗan shiga a mun commenting, a yi liking, a taimaka. Dan Allah a shiga YouTube ɗin nan, mu ɗan shiga, mu ɗan je nisa kaɗan. Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Taku ce Hadiza. Assalamu.